Jama'a, assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na labaran duniya wanda yake zuwa muku daga tashar mu ta Nurul Haq News. Ga kanan labaran, inda za ku ji wani shahararren ɗan jarida a wanda Isra'ila ta kai masa hari har ta kashe mai 'yan uwa 48. Sannan za ku ji inda bukukuwan sallah suka kasance a ƙasarmu, ƙasa Najeriya. Ga cikakken rahoton. A jiya Juma'a 6 ga watan 6 shekara ta 2025, al'ummar musulman duniya suna gabatar da sallar ibada ta babbar sallah domin cika umarnin Allah. Sai dai wasu al'umma sun yi sallah cikin jimami na rashin 'yan uwansu. A ranar sallah, ɗan jarida Abdulrahi Kudur ya rasa iyalan gidansa baki ɗaya, wato har mutane 48 a wani mummunan hari da Isra'ila ta kai a babban gidansa da ke yankin Jabaliya Albada a kudancin Gaza. Isra'ila ta shafe danginsa baki ɗaya, inda ya dawo za ku ji na cewa, "Ya Allah, ya Allah." Sahoniyawa sun kashe aƙalla mutum 34 tare da jikkata sama da mutane 40 a cikin zirin Gaza, a yayin da sauran al'ummar musulmai ke cikin farin ciki da annishuwa a daidai lokacin da ake shekar da jinanan al'ummar Falastinawa a cikin yunwa da kuma ishirwa, wanda ya hada da maza da mata da kuma ƙananan yara. Har ila yau dai, a daidai wannan lokacin al'ummar musulmai ke farin ciki da kuma gudanar da sallar Idi. Mutanen Gaza su kuwa daidai da ruwan da za su sha ya yi wahala, ballantana su yi alwala har su gudanar da sallah ko a ce sun yanka dabbobi cikin farin ciki. Al'ummar kudancin ƙasar Lebanon haka suka yi ta fama da wannan hare-haren na ta'addanci da Isra'ila ke kai musu, inda har ya tilastawa sama da mutane 200 gudun hijira sakamakon hare-haren ta'addancin da Yahudawa Sahoniyawa a gurare huɗu da suka gudanar ana ya gobe sallah, wanda ya yi sanadiyar rusa gidaje akalla ƙwaya 100 tare da raunata mutane guda uku, a cewar kafar labarai ta Lebanese News. To jama'a, za mu tarka akalanmu mu dawo zuwa gida Najeriya, mu ji yadda bukukuwan sallah ya kasance. A nan gida Najeriya akwai wasu yankuna waɗanda suka yi sallah cikin jimami da zaman makoki na baƙin ciki, biyo bayan hare-haren ta'addanci da ke gudana a yankunan da ya kama irin Zamfara, Sokoto da kuma Katsina. Yayin da wasu ke kukan tsadar rayuwa wanda dabbobin layya ya gagara su yanka domin su gudanar da bukukuwan sallan su bisa tafarkin da ya dace, bisa tafarkin da suke sha'awa da kuma muradi. Kada ku sha daga tashar ku ta Nurul Haq News. Nurul Haq News ta ku ce. Mai karantowa Mudassir Sani Ibrahim, wanda aka fi sani da Mr. Man, tare da abokanan aikinsa. Mun bar ku lafiya.
Nurul Haq News.